أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallo da bibiyar na shirin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To alhamdulillah, yau ma da kamar kullum kuna tare da tashar kuta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Falastin, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin tun farkon farawarsa har zuwa yau ɗinmu. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya kawo malam, kuma za mu ɗora daga gun da muka tsaya insha Allah. Sai ku kasance tare da mu insha Allah. Allah gata malam, barka da zuwa. To masha Allah. Allah gata malam, bahasin mu ya biyo ta kan abubuwa da daman gaske dangane da al'amarin tarihin wannan ƙasa mai albarka, al'ardul muqaddasa, to ta Palestine kenan. To an taɓo ɓangarori da daman gaske wanda masu kallonmu da bibiyar shirin sun matuƙar amfanuwa da shi. Waɗansu ma za ga suna sharhi a kai, suna maganganu masu muhimmanci a kai, cewa suna jin daɗin shirin da ake yi ɗin. To da yake abin da shafi tarihi ɗin ya yi can baya sosai, bari mu ɗan matso kusa-kusa mu zo mu zuwa ga wannan zamanin namu. Shin kamar ƙungiyoyin da suke fafutuka mujahidai a cikin wannan ƙasa ta Palestine, shin yaya muhimmancinsu yake? Me za ku iya cewa a kai yau masu gwagwarmaya? Ahsantum, bismillah ga wata wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke rokansa da idadin sira bisa shugaban talikai annabi rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'ilin nan muke rokan Allah madaukacin sarki domin albarkacin ma'aiki annabi Muhammad da ya salkaka mana zukata, ya sanya mu yau da kullum mu zame wa'yanda suka yi shirin su yi sayin daka domin kiyaye ainihin wannan addini na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tabbas kiyaye addinin annabi Muhammad shine mukaddima ne na kiyaye musulmai, saboda ba ka yi ka kiyaye addini ba ka kiyayewa ba musulman da ke wannan addinin nan ba.
Haka.
Shi yasa muka ce kiyaye addini ma'anan shi kiyaye musulmai. Allah madaukacin sarki ya ba mu wannan juriya na aikata abu irin haka.
Na'am, Allahumma amin.
Fulwaƙai zama irin wannan ma lalle ba ƙaramin juriya ba ne, saboda musulmai da dama sun yi shirun saboda al'amari na Falastin. Kun ce musulmai da dama sun yi shirun dangane da al'amari na Falastin ba don komai ba, saboda tsoron wasu ababa wa'yanda zai yi wa ya abuku da su, wadda filwaƙai wannan tunani ne wadda bai kamata a ce musulmi na ƙwarai ya yi shi ba. Da ana tsoro ai da annabi Muhammad bai yi tabligi ba.
Haka, ahsantum.
Bisa la'akari kan samun kansa cikin wa'annan mutane da ya samu kansu. Na farko jahilai ne, ba su san komai ba, ba zane ba, ba rubutu ba, ba karantawa ba, Samsam ma ba abun da suka sani.
Haka. Ba su iya rubutu da karatu ba. Sai yaƙe-yaƙe.
Ahsantum, sai dai kiyayya, sai dai izza nuna gwananta.
Almulku liman qahara, kawai wanda ya fi ƙarfi shine zai danniya kawai yayi abin da ya ga dama.
Ahsantum.
Ba doka da oda.
Ahsantum. Duk da wannan annabi bai yi shirun ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tashi ya saya gaban wa'annan mutane har ya kai ɗaya daga cikinsu ya so ya songami annabi, har yana ce mai me yake da suna, yana ce mai tabballaka, Da yana sa sunan Annabi Muhammad a wajen sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka.
Sai Qur'ani ya ce ya sine ma wannan yasa da ya nuna, da ya nuni zuwa ga annabin nan, kun ce yasan da ya so ya sangwami annabi da shin nan, sai Allah ya sine wannan yasan, tabbat yada abi lahabin wa tabba.
Wato taɓewar da yake cewa annabi ya yi, to ba annabi ne ya taɓe ba,
shi ne ya taɓe a santum. Sannan mutane ne waɗanda suka ɗauki ababen da ba a musun mutum da shi, ba a ma mutum isgilanci kan shi, sai ka ga su sun mai da shi abun isgilanci, kamar rashin haihuwa. Allah ke bayarwa, in ya ga dama ya bayar, in ya ga dama ka ya bayar.
Ahsantum.
Amma da ya ce wa'annan mutane sun kasance jahilai ne, su sun mai da shi kamar me ainihin nakasa ne, aibi ne a ce mutum baya me baya haifuwa, har sun kasance suna ce ma annabi me abtaru, sun sunance shi da abtaru. Sai Allah madaukacin sarki yake ce ma annabi na kaka damu da wa'yan gazatuttuka da suke yi, su ke faɗi ba rashin haifuwa da haifuwa hannuna ni Allah ne, amma kuma ka kwantar da hankalinka.
Allahu Allahu akbar.
Inna shani'aka Huwal abtar.
huwal abtar. Allahu akbar.
Yani shani'uka huwal abtar.
Allahu
Wanda ke zaginka, wanda ke zarginka da cewa baka haifuwa, shine wanda baya da baya, bai haifuwa. Ai ya ce kai mai yankakken baya ne, bayan ka ba wanda zaka samu su me su gaje ka.
su gaje ka.
A ba shine baya da baya. Kuma duba wagga zance filwaƙai ajib. Allah madaukacin sarki kun ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya daga cikin ababen da ke isbatin annabcin kowane ba annabi shine yayi magana ga abun da yake da alaka da gaibu, wadda ya abku ne a da wa'anga mutanen da ke sayin nan duka ba wanda ke da labari shi.
Na'am.
Haka kuma wannan ya kuma yi magana ɗan gani da gaibu wadda a'a zuwa gaba zai aikata, sai wannan abu zai mai Zai abku.
Zai auku. Na'am.
Zance biyu ne, gudan ya wuce bamu da labarin shi, kama a ce kakan kakan kakana na 20 wadda cikin family mu ba wanda ke da labarin shi, sai a zo a ce mini kama ai wannan mutumin nan kaza ne kaza ne, kuma wanda ya faɗi mini nan bai da alaka da mu, ba wai dan kasan mu ba ne, ba wai dan garin mu ba ne, ba dan family mu ba ne, shi ba mu da alaka. Wani abun ban mamaki ne fil waqi.
Haka.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo cikin tarihi ba inda aka ce annabi ya taba zuwa Misra, amma annabi ya ba da labarin Fir'auna.
Allahu akbar.
Abu ne da ya abku tuntuni, wa'anda ke wajen ba wanda ke da labari shi, ba wanda ya taba sani.
Haka.
Annabi ya ba da labarin Fir'auna, kuma ya ce Fir'aunan nan kasa ta kiye me ta kiye cin shi, kasa ta amayo shi bayan an bisa shi din. Mutane suka yi bincike, suka yi bincike, suka tarar da lalle maganan nan menene?
Gaskiya.
Gaskiya ne. Lokacin nan wani boyayyen abu ne wadda ba wanda ya sani cikin su. Haka kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi zance dangane da ababen da za su abuku zuwa gaba, kamar ainihin galaban Rum, wadda Rum za su galabci Me yake da suna, barin sunance shi da imperatora na Iran, saboda gulibatin Rumu fi adnal ardi, lokacin nan wa'anda suka ci nasaran su Iranawa ne lokacin nan.
Haka. Na'am.
Kasancewan lokacin suna bautan menene? Suna bautan turu ne. Sai Allah yake cewa kamar a'a, tauhidi zai ci gaskiya, zai me?
Zai zo ya ya ci Nasara.
Zai zo yayi nasara. Gulibatin Rum ma'anan shi ne tauhidi za ta ci nasara, ba ma'anan shi ne Rumun da imperator na Rum kawai ba, a'a, tauhidi zai ci nasara.
Allah. Allah.
Haka kuma yau muna riƙe da wanga kalma tamkar bushara ne Allah yake mana cewa gulibatin Rum, tauhidi za ta ci nasara, dangane da ainihin ababen da ke afkuwa Falastin da sauran ababen da ke afkuwa sassan duniya, irin wahalhalu da ake sa musulmai ciki.
Allah. Haka.
Dukkan ga gulibatin Rum, lalle tauhidi za ta ci nasara. Kawai mu musalkaka zukatanmu, mu riki abun da muke yi nan da gaske saboda Allah muke yi, hatman za mu ci nasara. Wannan wa'ad ne ilahi, amma a taƙaice Alkawari ne na Allah madaukacin sarki.
Wato alkawari ne na Allah.
Amma a taƙaice Allah madaukacin sarki ya sa Annabi Muhammad ya ba da labaran ababen da za su abku gobe. Daya daga ciki za su abku Mustakbal.
nan gaba.
Daya daga ciki shine me? Inna shani ake huwal abtar. Mai zargin ka, mai cewa kai mai yankakkin baya ne, shine wanda bai da baya. Me yasa muka ce abu ne da zai afku gobe? Yau mu tambaya, suwa da ke ce da annabi bai da bayan nan, mai yankakkin bayan nan ne?
To.
Tsakani da Allah, ina familin su yake?
Gaskiya.
Ina suke?
Shiru kake ji.
Ahsan.
Ba za ka iya nuna ka ce wannan gashi jikan wane ina.
Wani wani dan wani ne ba shi na asantum. Amma kowa ma na alfahari ne a ce masa me? Jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ga su sun cika duniya.
Ahsantum. A ƙasashen mun kaji an ce sharifi, malam, kowa na fama ma ce shi sharifi ne.
Mm. Mm.
Ƙasashen farare sayyid, kaji an ce sayyid, kowa na fama ya zama menene ne, ya zama shi ma sayyidi ne, ɗaya daga cikin ainihin familin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, ko da ce kalma na sayyid ba yana saye ne kan ainihin kawai yani Banu Hashim kawai ba.
Mm.
A'a, malumman tarihi sun ce hadda banu, yani hadda Quraishawa duka, yani Quraishawa duka da Banu Hashim ciki, kamar sauran kabilu na Quraishawan nan duka suna nan cikin me?
Aha. Mm. Mm.
Suna nan cikin sayyid.
Sai.
Amma a taƙaice kowa na fama yana alfahari kuma a ce masa me?
Mm. Mm.
A ce masa shi jikan Annabi Muhammad ne.
Shi ma.
Duk hatta siyadan nan da muka ce nan, hatta waɗanda ce nan, hatta Banu Umayya sayyidai ne, Banu Tim sayyidai ne, ga sunan dai dukkan sun ga menene ne?
Sallallahu alaihi wa Mm.
Sayyidai ne. Amma yau da wanne ake alfahari?
Na gidan Annabi.
Na gidan Annabi Muhammad nan, na Banu Hashimin nan ake alfahari da shi, ba na Quraish dukan ba, Banu Hashimin kawai.
Mm. Mm.
Ko duk wani sayyid da zaka gani duk duniya yana faman ya dangana kanshi ne zuwa gawa, zuwa ga susun Annabi Muhammad, jikoki na Nana Fatima alaiha alafu tahiyya wassalam.
Mm. Na'am.
Shi sa da a ce mutum ya ɓoye gaskiya saboda a tuhumance shi, ko saboda a zage shi, a zarge shi, ko saboda a wahalar da shi, an walakantar da shi, ko saboda wasu ababen da yake ganin da zai samu ba zai kuma same shi ba.
Mm. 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 Saboda kiyaye maslahar ƙashin kai.
Walana ahsantum, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi shiru.
Mm. Mm.
Na'am, mu kuma yana da kyau ba kowane gaskiya mutum zaka iya faɗi ba. Ya kamata ka yi tunanin maslaha amma na musulmai baki ɗaya, ba kai zama abun da kake kallon maslaha ne ta kashin kanka kawai ne ba.
Ba iya. Mm. Ta ƙashin kai. Mm.
A'a, ya zama amfanin na musulmai ne baki ɗaya.
Haka.
Allah madaukacin sarki ya salkaka zukatanmu ya yi mu haka.
Na'am. Wato gata malam, inda a ce misali a ce mutum in ya san cewa zai yi wata magana wadda za ta zama haɗari ga rayukan waɗansu misali.
Na'am.
Shi yana nan yana zaune misali, sai ya yi wata magana wadda za ta zama haɗari ga rayukan waɗansu. To in akwai hanyar da zai bi ya yi magana cikin hikima, ya zamanto maganarsa ba ta zama haɗari ta auka wa waɗansu ba, to shi ne ƙare ba hanyar hikima.
Na'am. Na'am.
In ku ba shi da hikimar, ƙare ya shiru kenan.
Sosai.
Ko?
Wannan ainihin unsuri ne babba cikin kowane irin ainihin da'awa. Duk abin da kake nema ka kira mutane kai, yana da kyau ka yi tunanin yadda za ka yi maganan nan. Ainihin balagatul mutakallimin kenan, ba balagatul kalamin ba.
Mm. Haka.
Na kai da kanka ka yi tunani wani irin zance ne wadda zan yi, wani irin zatutuka ne zan yi wadda ba zai kawo balbala ba, ba zai kawo faɗa ba, ba zai kawo ya kawo yaki ba.
Mm. Mm.
Yana da kyau mutum ka yi wannan tunani.
Mm. Ya kawo rikici da rigingimu.
Amma bisa la'akari kuma kan
Mm.
mawkifinka menene, mawkifinka ne na an zalunce ka ne, ko dai mawkifinka menene. Saboda kada mu zo mu ce kamar yana da kyau kaka yi, sai mu zo mu ara da zancenmu da za mu yi gaba dangane da mutanen da suka tashi an zo a tuce su, a yake su, a fidda su cikin garuruwansu.
Mm. Mm.
Sai muka ce saboda maslaha ama mutum ya yi shiru. Na
Nan ba mahallinsa ba ne.
wannan wauta ne, wannan wauta ne.
Ahsantum.
Tun farkon zance mun tun yi wannan magana farkon cikin zama da suka wuce, mun ce wauta ne a ce an tuce ka, sai ka ce kamar ko mutum ya zo ya mari babanka, ka ce wallahi ba don an ce in zama mai hankuri ba, da ba da Maulana mawkifin gaba mawkifin kai hankuri ba ne.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Shi kenan kawai.
Hankuri yana da limit.
Mm.
Wanda ya fi kowa hankuri, jikin hankuri, misdakul atam na hankuri shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma ya yi yaki.
Mm. Haka.
Na'am, aglabin yaƙin shi duka difa'i ne, yana defend ne, amma duk da wannan Annabi ya tashi yana kare kansa ne, amma duk da wannan Annabi ya tashi ya jagoranci runduna aka je a yaki wasu mutane in Rome.
Mm. Mm. Wato yana kare kansa ne. Mm. Mm. Mm.
A cikin yaƙin Tabuk.
Na'am.
A cikin yaƙin Tabuk. Saboda me? Saboda irin ababen da suka aikata wadda zaman maku da suka wuce mun zakarta wayannan ababa.
Mm.
Amma a taƙaice akwai inda ake haƙuri, akwai inda ba a haƙuri.
Mm. Mm.
Ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya yi mai ya read wa'annan ababa duka.
Mm.
Maulana, kada musulmi ya mance wannan wani abu ne babba wanda zai yi wa ya zama jumla ne mu'tarida.
Mm.
Wadda yake neman ya ƙwace unguwa kaza yau, ka sa hankalinka kamar in ya karɓi wannan unguwan ba zai ise shi ba,
Ƙwarai kuwa zai ƙara gaba.
zai kara gaba.
Mm.
Shi sa saboda kiyaye na gaban, shi ka tsaya kan wanda kake kan nan ka yi gwagwarmaya.
Mm. Sai ka tsaya tsayin daka ka yi gwagwarmaya, ka ce ba a isa ba a nan kan.
Ahsantum, dama hakkinka ne,
Mm.
dama hakkinka ne
Wato gata wani akwai gun da ake yin baran-baran wannan, tunda alal misali ai akwai zaluncin da yake fitowa mutane fili wanda fitara tana faɗa da wannan zaluncin.
sosai. Na'am,
Duk mai aqlus salim, mai lafiyayyen hankali zai san cewa wannan zalunci ne kuma bai kamata a saurara wannan zaluncin ba. In dai mutum zai ajiye san rai ya yi mu'amala da hankali salimi, zai ga cewa wannan jan layi ne, bai kamata mutum ya yi shiru akan wannan baƙin zaluncin ba.
na'am, sosai.
To kuma nan kowa zai bashi gaskiya a nan. Wani ne ya zo shi kawai kara wajen ka ya ce kawai yanzu wannan wajen ba naka ba ne, dole ka tashi, yana so ya zalunce ka. Ha, shi kenan sai ka ce kai mai haƙuri ne, shi kenan to bari in tashi.
A sama ba hankuri nan ga, ba hankuri, ba mawkifin hankuri ba ne.
Ahsantum.
Na'am, musulunci ya ba mu kawanin da yawa.
Mm. Mm.
In aka mare ka karama, in ka yi hankuri shi ya fi.
Mm. Mm.
Duka musulunci ya nuna mana.
Mm.
Amma akwai mawkifin da an mare ka ramuwa ka ake nema, bai neman ka yi tunanin hankurin ma.
Mm.
Akwai wani lokacin da in an mare ka kamata ne ka yi tunanin mai hankuri.
Mm.
Akwai wani lokacin da in an mare ka ta ago, ka mika ta dama ka kara, a ce a kara maka.
Mm. Kowane abu da mawƙifinsa ne.
Kowane abu da mawkifinsa. Maulana, waɗanda muke zama domin sun ga 'yan ƙasar Falastin sun bi wannan mawkifi.
Mm.
Ai ba sun tashi ne kawai suka soma yaki ba, samma sosai.
Ahsantum. Da lalama suka fara bi.
Sun tashi ne suka nemi ajara ta hanyar da ku kuka aje ma kanku.
Mm. Farko ma magana suka fara. Mm.
Ta hanyar da su sun nemi ajara ne ta hanyar da su suka aje ma kansu, saboda su suka aje ma kansu wannan kawa'idi UN da menene nan duka su suka aje ma kansu, ko ba haka ba ne?
Mm. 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 Haka.
Kan wannan hanya no suka bi ajara, ba a nemi jaran ba.
Eh, eh,
Aka soma aka zo kuma ana ƙwace musu ƙasashe, aka soma mufawada.
eh.
Mufawadan kuma ba soma da bindiga ba, na ba soma da wuka ba
Mm. Wato sai da aka bi matakan diplomasiya, irin ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta waye.
sosai. Sun bi marahil da yawa. Ahsantum, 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 ahsantum.
Amma duk wanne ya gagara, sannan ne aka kai su ga.
Ya kagara. Bai ma kai sannan ba tukuna, kamar wajen ma sai suka yi mai shi suka bi ta hanyar mai yake da suna, sai suka yi shurun, suna masu tunani wani irin hanya za mu bi.
Ahsantum, ahsantum. Mm.
Da aka gane suna cikin tunani, suna cikin shirye-shirye, sai an ka kuma zo wanda ya zama shine shugaban da ake wannan shirye-shiryen, aka kama shi, aka fidda shi cikin ƙasar.
Mm. Subhanallah.
Kun gani? Shi sa bayan wannan ma sannan suka soma mufawada. Mufawadan ma ba da kayan yaki wadda muka sanin ba lokacin aka kwai su, amma ba da wannan ba, da duwatsu suke jifa.
Mm. Mm.
Duwatsu suke ɗauka suna jifa domin a ba su hakkinsu. Wannan kuma suna yi ne don duniya ta samu labarin abun da ke afkuwa.
Allahu akbar.
An samu zukata na ƙwarai, an samu waɗanda suka hansa sunansu mutane waɗanda za su fito su yi mai su kiyaye su nemi musu hakkinsu.
Mm. Mm. Saboda kowa ya san cewa bindiga ga mai bindiga da bama-bamai da tankoki, amma shi wannan bai da komai, dutse ne a hannunsa.
Bai da komai sai duwatsu yake riki
To kaga wannan iya nuni da cewa ke ban yarda da zaluncin da kuke mana yau ba yaƙi nake nema ba, ina difa'i ne, ina nuna cewa ban yarda da zalunci ba ne.
sosai. Ma ba na fito ne ina neman yaki ba, ba yaki nake nema ba, a'a. Ahsantum, ahsantum. Yasa ka mare ni ban iya rama, amma ba ma nan shi ne in yi shirun ba, kamata ne in bari a gane lalle, in bari a gane lalle me ka zalunce ni.
Mm. Yake kuma sai na ce na yarda.
Wani lokaci yaki ba ma nan shi ne ka fito kai karama ba, na wani lokaci yana neman ka nuna wa mutane lalle an tuce ka.
Mm. Mm.
Irin wannan uslubi na Fatima alaiha salam ta ɗauki.
Mm.
Na Fatima ba ta fito ta yaki wani ba, amma ta fito ta yi magana.
Mm. Mm.
Ta zo masallacin Annabi a Madina ta yi zatuttuka da dama.
Mm.
Ta yi hutubobi da dama. Don me yasa? Maulana na Fatima ta san kamar wa'in mutane ba za su ji ba, zancinta ba zai amfanar da su wa'anda take musu maganan ba. Amma ni da kai za mu zo mu karanta wannan abu, mun fahimci mawkifin Nana Fatima alaihi salam.
Amma dai akwai saƙo.
Ba za mu zauna mu ce ina shi'a wannan, ku zo mun ba ku fadakan nan, ku zo mu biya ku, irin yadda wasu malumma ke faɗi ba. Ba haka za mu yi ba, ba haka za a yi ba. Za a fahimci ainihin mina na Fatima take nema. Tana neman ta kiyaye ainihin limanci na Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam, wanda unsuri ne mai ƙarfi wannan zamanin nan, bar ma har yau zamanin da muke cikin ga.
Alayhi salam.
Kisa a taƙaice, ba kowane lokaci ne mutum kake fito kai mai ba, kai fada ba.
Haka.
Ko Imamu Ali alaihi salam shekara nawa yayi shiru yana zama? Shekara 20 da yan kai yayi shiru yana zama, bai yi magana, bai yaƙi kowa ba, bai blame kowa ba, yayi shirun. Shi da kanshi yana cewa kamar me taqammatha ibn Abi Quhafa wa innahu la ya'lamu anna mahalli minha mahall al-qutb min ar-raha.
Haka. Allahu akbar.
Yana siffata ainihin bakin cikin da shi ya samu kanshi ciki, yana mai cewa mai lalle na samu hankuri ciki, wa fi aini kaza wa fi khalqi shaja ara turathi nakhba. Kisa Imamul Muttaqin alaihi salam lokacin ya yaki, ya fito ya yaki, ya sojoji. Na'am, zai yi wa a ce ba zai samu nasara da sauri ba, amma yana da sojojin da ke da ƙarfi.
Amma
Amma duk da wannan sai yayi me? Sai yayi hankuri. Yayi irin hankurin da tamkar an zuba sakuwa ne cikin idanuwan shi. Wa fi aini kaza, sannan wa fi khalqi shaja, tamkar me yake da suna, makokorona ne kasusuwa suka kama.
Allahu. Haka.
Yasa fil waƙa Imam al-Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam ya doki wannan usulubi na me? Na a nuna an tuce ni, amma ta hanyar me? Ta hanyar wani, ta wani hanya daban, ba ta hanyar shi an fito an yaki ba.
Haka.
Haka kuma wayan ga mutanen farkon wannan mufawadat da suke yi, suna jefa duwatsu ne don me? Su nuna ma tarful muqabil ko su nuna ma duniya baki ɗaya cewa lalle an yi me? An tuce ni, an zalunce ni, amma ba ni da ƙarfin yaki.
An yi a lokaci guda kuma sun kiyaye maslaha amma a lokaci guda kuma sun kiyaye ya zama ba a musu mummunar fahimta ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Duka sun nuna kansu a matsayin su da gaske ba zalunci suke so ba, a'a, su suna ba su neman a zalunce su.
Sannan ba su neman a zalunce su. Ahsantum, ahsantum. Su duk wani masalih da ke ciki sun yi ƙoƙari suka kiyaye. Na'am Maulana, a cikin ƙasar Falastini da muke batun shi yau, akwai Yahudawa ciki, akwai Masihiyawa ciki, wayanda ma muna gani suna fitowa suna me?
Haka.
Suna mara ma ainihin Falastinawa baya. Saboda me yasa? Saboda irin rayuwar da Falastinawa suka yin nan, sun yi isbatin kawunansu lalle su menene ne, su masu gaskiya ne
An doshi shekara 80 suna ta jurewa duk wannan abubuwan.
sosai. Ahsantum, ahsantum. Sannan suka nuna ma nan, sannan rayuwansu nan da kanshi. A wani lokacin kana so ka kira mutum zuwa ga hanyar da kake ciki, kana kiran shi ne da baki. Wani lokaci a'a, rayuwankan nan ne kake yi, sai ya burge ma wannan mutum, sai ya yi me?
Haka.
Ya mara maka a aikace.
A aikace.
Yasa Imam yake cewa kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum, ku zame mai kira zuwa ga hanyar Annabi Muhammad ba da harshen ku kawai ba.
Bi ghairi alsinatikum.
A kai zama wazi kawai za ku yi, aikin ku ya nuna.
Aikin ku ya nuna.
In ka ce a ta sadaka, shi ka zama kai ne babba mai cikin sadaka. In ka ce a ta aikin kirki, kai ka zama babba cikin aikata aikin kirki. Shi sa 'yan Falastin sun fito suna ce muna neman hakkinmu, muna neman hakkinmu, kuma da gaskiya ciki.
Ahsantum.
Dole waɗanda ke kusa da su ma cikin garin za su fahimci kamar lalle waɗanda saboda Allah suke yi, lalle waɗanda hakkinsu ne suke nema.
Sosai.
Ba wai don da ba hakkinsu suke nema ba, da za su mamaye yaƙin nan su ce tun da kuma Yahudawa ne, ba mu da alaka da ku, za mu kashe ku ne. Amma ko yau duniya tana shaidawa, an kama kowa, ya kama me?
Sosai.
Ya kama mutane waɗanda cikin yaki ana kamawa. Mun samu 'yan gari kaza mu kama mun waɗanda da suka kama, da za a maida, da za a mayar, lokacin da za a mayar nan, Maulana, in ka duba husakun waɗanda suka fito daga Falastin za a ba Isra'ilan, ka fahimci kamar lalle waɗanga mutane menene ba su kasance cikin me ba, wahala ba.
Haka. Haka. Wahala ba. Lokacin da za a yi musayan nan.
Eh, Kamar dai lokacin zamanin Annabi Yusuf ne alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam. Annabi Yusuf ya shigo cikin Misra bawa, ya yi rayuwa bawa, sai ya zo ya zama aziz na Misra, ya zo ya zama waziri na Misra, na masarautar Misra.
Haka. Haka.
Bayan wannan kahatin nan da ya shigo, yunwan nan da ya shigo, bayan kahatin an yi kahat shekara 7, aka shu adari yayi shekara 7, aka girbe.
Haka.
Lokacin nan waɗanda suka taimaka aka yi aikin suna zuwa suna mai suna zuwa suna karɓan abinci saboda sun taimaka wajen mai wajen noma.
Haka.
Sun ba da taimako ko na kuɗi ko na ƙarfi aka yi noma.
Haka.
Shi yasa sunan sun ta zuwa suna karɓan abinci ko da wani lokaci.
Haka.
Amma wanda bai taimaki da kuɗin shi ko da ƙarfin shi ba, zai zo ne ya sai.
Haka.
Wadda zai zama muna wadih kamar me wa'anda suka kiya taimakon Annabi Yusuf cikin nan, wannan mutane a namu istilahi yau shi mu ce kafirai kenan. Sun kiya bin Annabi Yusuf, sun kiya me saboda ba su yi da Annabi Yusuf ba, suka kiya ba da wannan taimako ko na ƙarfi ko na me ko na kuɗi.
Haka. Haka.
Zai bayan an zo wajen ba da abinci, tunda yunwa na ko ina ne, ba inda kuma akwai abinci shi wajen wa?
Haka.
Shi wajen Annabi Yusuf.
Sojan Annabi Yusuf.
Ya zama dole ne su zo ina? Su zo wajen Annabi Yusuf.
Wajensa.
Su da suka zo shi suka nuna suna da kuɗi za su sai. Ka ce to ba laifi, ku ta sai. Shekara nawa za ku ɗauki kuna sai kuɗin ku bai kare ba?
Ahsanta.
Suna ta saya, suna ta saya abinci, suna ta saya har kuɗin su ya zo ya kare. Kuɗi ya kare ya hana ka cin abinci? Ba zai hana mutum cin abinci ba. Dole shi za su zo duk abun da suke da shi na daga wajen gidaje, filaye, dawakai, rakuma da sauransu, suna ta bayarwa ne, suna karɓan abinci. Ya zo duka ya kare. Ka ce to ba laifi, ku zama bayi. Tun da ma bayi su ana ciyar da su banza ne, kuma kuna so a ciyar da ku banza, ku zama me?
Bai.
Ku zama bayi. Shi suka zama ba, suka yarda su zama bayi saboda me? A ciyar da su. Ina me nake so in faɗi kai shine lokacin da suka zama bayin, su da kansu suna cewa wai ai mu zama bawa ƙarƙashin Annabi Yusuf filwaka tamkar rayuwa ne masarauta. Yani suna siffata yani
Haka. Wato ba su ihsasin wannan bautar.
bautar a santa, ba su ihsasin kamar su bayi ne a samma samma.
Eh, su kaskantattu ne sam.
Suna ganin kamar mai su lalle su 'yan gida ne.
Saboda suna rayuwa a ƙarƙashin wani mai adalci.
Ahsantum, ahsantum. To haka kuma no wa'annan lokaci za yi musanyan wa'annan mutane, in ka duba husakunsu kana ji kamar me da ba su kasance mai ba asir ba su usara ba, wa inna ma su menene ne, ba su kasance riban yaki ba, wa inna ma sun kasance kamar suna rayuwa cikin gida ne, duk da wanga sanyi da ake yi, duk da irin yunwa da cikin ƙasar yau gazzama da kanshi ake ciki, ba su yi mai ba, suna barin kawunansu su ciyar da wa'annan riban yaƙin nan saboda hakkinmu ne mu ciyar da ku.
Cikin wahala ba. Allah.
Kaga sun yi isbatin kansu, adalci irin na musulunci.
Adalci irin na musulunci. A yayin da ake hakaito cewa misali su waɗancan Yahudawan Sahayoniya suna azabtar da 'yan Falastinu, suna muzanta musu, suna watsa musu ruwan sanyi a lokacin sanyi.
Wai ahsantum, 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 ahsantum. Kowa na nuna abun da ke cikin shi ne, hakikanin shi ne.
Ahsanta, ahsanta.
Kana so ka gane mutum, Maulana, hakikanin mutum na nan, wanda hakikanin mutum tamkar zatin shi ne, bai sakewa.
Haka.
A hakika mutum ya zama marowaci, Maulana, ko ina aka sanya shi, ko cikin World Bank aka sanya shi, shi ya nuna lalle shi marowaci ne.
Sai ya zama subhanallah.
Wannan shi rayuwa haka yake.
Lalle akwai wani wanda ya shahara da mugunta, ya riƙe har shugabanci, har shugabancin ƙasa ya riƙe, amma aka gan shi da wannan sifar nan ta mugunta, kai har ya kai ya sauka, har bayan ya sauka ya zamanto iya maganganu na nuna cewa misali shi fa mugu ne, shi yana so ya zamanto a cigaba da rayuwa cikin wahala. Haka irin wannan zaka misali wato haka zatin mutum ne wannan.
Sosai.
Irin mutum shi mugu ne, ya ba halin tausayi, ba jin kai. Saboda haka shi in ya ga mutane a cikin walwala shi daɗi ma yake ji, in ya ga mutane cikin walwala shi haushi yake ji.
Ah, subhanallah.
In ya ga mutane suna cikin kunci to nan ne yake jin daɗi kuma, wal iyadu billah.
Ahsan. Astaghfirullah.
To ga ta wala insha Allah bari mu je mu dan hutu, in mun dawo insha Allah sai mu dora.
Hayya.
Allah ya saka alkhairi. To insha Allah jama'a masu kallo da bibiyar da shirin mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shirin mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. To masha Allah jama'a masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, barkanmu da dawo daga dan ƙaramin hutu da muka je.
Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ƙarasa da ku da gafarta malam domin mu je ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. Algata albarka da dawowa.
Hayyakum Allah.
Na'am, gafarta malam.
Na'am, fil waqi wai likulli ina'in bima fihi yansubu.
Na'am.
Wai kwano in aka karkace shi, abun da ke ciki shi zai zubo.
Haka. Na'am.
Wadda ibara ne an haƙiƙa na kowane abu.
Haka.
Ko ya ya ɓoye.
Wato in ruwa ne a ciki, ruwa ne zai zubo.
Ruwa, ahsantum.
In nono ne a ciki, nono ne zai zubo.
Nonon zai zubo. Ahsantum.
Haka. In madara ce a ciki, madara ce za ta zubo.
Ahsantum.
In ma misali ƙazanta ne a ciki, misali kwatami ne a ciki, to shi zai zubo.
Shi zai zubo. Shi zai zubo.
Wato haƙiƙanin mutum
Ahsantum. Ahsantum.
shi ke nuna kansa.
Sosai.
Zatinsa, abin da ke cikin cikinsa shi ke bayyana.
Ahsantum.
In mutumin kirki ne za a ga ayyukan kirki.
Ahsantum.
In mutumin banza ne za a ga ayyukan banza tare da shi.
Ahsantum. Ahsantum.
Na'am.
Shi yasa koya mutum ya ɗauki rigan malumma ya sa, a ba lokaci ne kawai.
Na'am.
Eh, za a gane shi, zai fito fili. Mutum ya ɗauki rigan sarauta ya sa, lokaci ne.
Haka. Na'am.
Eh, asirin shi zai tono.
Wato a aikinsa za a gane cewa misali wannan bai yi kama da wannan abin da ya alakanta kansa da shi ba.
Sosai. Sosai. Sosai.
Alal misali a ce gashi ya ce shi malami ne, amma kuma sai a ga waɗansu ayyukan banza tare da shi wanda ba su dace da ɗabi'ar malinta ba.
Na'am. Na'am, sosai.
To za a ga cewa wannan ai kawai dai fanko ne.
Ahsantum.
Eh, kila kawai wanda ya gan shi ya ce, amma wanda suka zauna da shi sun san cewa fankan fayo ne.
Eh, sosai, shi ba kowa ba ne. Ahsantum. Kamar dai muka shiga cikin tarihi na musulunci, kamar zamanin Ma'mun al-Abbasi, wadda ya sanya Imam Rida alaihi salam ya zama wali ahadin shi, ko mu ce wazirinsa, ko a Hausa waziri za a ce.
Haka. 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 Na'am.
Ahsantum. Kaga zamaninsa ya yi ƙoƙari ana munazarat, a fito musulmai da waɗanda ba musulmai ba, musulmai da Kirista, musulmai da Yahudawa, musulmai hatta cikin musulman ma 'yan sunna da saura da shi'awa, a zauna ana me?
Haka. Haka.
Ana munazara, ana munakashar.
Yawwa. Munakashar ra'ayoyi.
Ahsantum. Wannan mutane da dama sun ce kamar suna ganin kamar a lalle Ma'munin ya yi ƙoƙari, saboda abun da yake yin nan abu ne wanda zai bari mai musulunci ta samu ci gaba.
Na'am.
Amma menene mahallu shahid? Shine duk lokacin da Imamu suka zo suka zauna da Imamu Rida, a Imamu Rida ne, da an zauna da Imamu Rida, haba jikan Annabi Muhammad, wa'anda su suka gaji ilimin Annabi Muhammad nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in an hana su gadon Annabi Muhammad, a baya a hana su gadon ilimin Annabi Muhammad nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yasa in ya zauna, kowane irin tambaya za a yi, Imam na ba da jawabi ne, ya tambaye su ba su ba da jawabi. Sai kaga yana me Ma'mun yana hushi, ran shi na batawa.
Subhanallah.
Kaga inda zai nuna mana kamar ba saboda Allah ne yayi me ba, ya shirya wannan munazaran ba, wa inna ma akwai wani abu.
Ya shirya wannan munazarin ba. Yana so ne a ƙure.
Ahsantum, jikan Annabi.
A tsammaninsa za a iya ƙure jikan annabi.
Ahsantum, ahsantum. Shi ce malam kawai suna ce suna da ilimi ne, ba masu ilimi ba ne, makaryata ne kawai.
Wal iyadu billah.
Irin wayannan suke so. Yasa in ba haka ba, kai mutumin da kai ka kira shi ka bashi wannan mai karaga, wannan waziranci, ya zama wazirinka.
Muƙamin.
Ahsantum. Wasu ma na cewa hatta suna riban nan, suna riba, riban nan ba daga a'imma ba ne na cikin daula na Abbasiyya. Komin koya sunanka yake, da ka hau kan karaga sha baka mai suna.
Suna.
Kamar shi Ma'mun, sunan shi Muhammad, sunan sarautan shi ne mai Ma'mun.
Na'am.
Ala kulli hal, shi sa lokacin da Imamu Rida kuma ya zama wali ahadin shi, sai aka ba shi suna mai Rida.
Na'am.
Yani suna ne na makamin shi na mai na wali ahad, kasancewan shi wali ahad nawa na daular Banu Abbas, Ma'mun.
Na'am. Ma'amun.
Kun gani me yasa kuma suka ba shi ridan nan? Saboda su nuna ma mutanen duniya na musulmai khususan cewa ai kowane musulmi ya yarda da shi, kowa ya yarda da makamin da aka bawa, aka ba ridan nan. Lokacin saboda bai da ƙarfi ya wajaha Banu Umayya da kuma wa da kuma Shi'awa.
Na'am.
Shi na so ya yi me Ya
Ya ɗan sauƙaƙe abin.
Ahsantum.
Ya ɗan yayyafa abin ruwan sanyi.
Ahsantum, ahsantum.
Wato wannan nazari waɗansu malamai haka suka tafi akai ko?
Eh, sosai sosai sosai, malumman tarihi ba.
Eh, wasu malaman tarihi, na'am.
Ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Ala kulli hal, yasa hakikanin Ma'mun ya fito wuri, ya fito fili, shine me?
Na'am. Haka.
Ba hadafin shi ne ci gaban musulunci ba, wanda hadafin shi ne a kurewa, a kure Imamu Rida alaihi ala fatahiyya wa salam cikin wannan munazaran nan, cikin wannan munakashan da muka ce ana yana shirya wannan zil.
Haka.
Kaga likulli hina'in bima fihi yansubu.
Sosai kuwa, sosai. Zatinsa ya fito.
Ahsantum, ahsantum.
Baɗininsa, abin da ke cikin ransa ya bayyana.
Ya fito. Kamar Yahudawa ne na Madina, lokacin da Annabi zai tarar da su, aka yi sulhu, ana nan cikin sulhu, daga ƙarshe me aka yi? Hakikanin su ya fito wuri. Ba son musuluncin dama suke yi ba. Maulana, wasu sahabban Annabi Muhammad ma haka ne.
Sallallahu.
Bi kulli ihtiram. Annabi na rasuwa ya aka yi? Kaga lokacin hakikanin su yayi me? Ya fito fili. Duk ababen da ake ɓoye wannan, yanzu lokacin a fito da shi fili ne ya kai. Yasa kowane mutum haka nan ne, kowa na da hakikanin shi. Yasa 'yan Falastin ko 'yan Gaza su ma sun nuna hakikansu ne, hakikansu na karamcin nan, hakikansu na karamci, na me yake da suna, taimako, na jin tausayi, na riƙa ainihin hanyar Allah madaukacin sarki, kun ce musulunci da hannu biyu. Domin me yasa? Musulunci ya umurce mu da wannan. Shi yasa kan wannan no suka yi me? Suka tafi kai.
Na'am. Kuma ga malam, wannan abin da kuka faɗa na cewa misali har bayan barin manzon Allah duniya ɗin nan, to ba muzanci ne zuwa ga wani ba sam, saboda ai gashi sura sukutum Allah ta'ala ya saukar akan munafukai ko?
Ahsantum.
Wanda in a zamanin Annabi zai zama akwai waɗanda ake kira munafukai, wanda Allah ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Ahsantum. Ahsantum.
To
Sannan ai cikin akwai mutanen da sun sahabbai ne, suna cewa in muka komo Madina la yukhrijanna al-a'azzu minhal azal. Shi yasa kaga kamar me, lalle akwai me yake da suna, akwai mutanen da ba na ƙwarai ba ne.
Wato abin da ke so ma an kawo shine ai wato in za a samu a zamanin Annabi, to min babil aula ya zamanto bayan Annabi ma za a yi wa a samu.
A samu. Ahsantum, ahsantum, haka ne.
Yawwa. In a zamanin Annabi yana raye.
Na banantani ma ba wajen mu kawai ba ne banantani a ce wai Shi'awa ke faɗi. Na ai mu maganan da muke yi nan ga dangane da tarihi ne. Shi yasa duk abun da za mu faɗi muna yin ƙoƙari ya zama mawkifin mu a tarihance ne.
Yawwa. Haka.
Aha.
Haka.
Yasa ko misali za mu buga, misalin ma ya zama menene?
Ya tarihi.
A tarihi ne. Shi yasa tarihi na nuna mana wannan. Maulana, wani irin biyayya ne mutum za ka yi ma shugabanka biyayya bisa la'akari kan wannan shugaban nan an ce kamar an ce ka bi shi sawo da kafa, an ce kamar shi wannan shugaban baya karya, an ce kamar shi wannan shugaban baya magana da sauransa, an ce kamar shi wannan shugaban duk sanda ya ce ya faɗi a yi kaza, lalle daga wane ne?
Allah ne.
Daga Allah ne tabaraka wa ta'ala.
La yantiqu anil hawa.
Wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ka gani, shi yasa in dai har mutum ka yarda da wanga magana, ko kiftawan ido wannan shugaban ya ce ma ka yi, ba za ka yi musu ba. Za ka yi tunani kamar wane ne ya ce? Allah ya ce ka yi. In ya ce ka kashe kanka, ba za ka yi musu ciki ba. Za ka sa hankalinka kamar wa ya ce ka kashe.
Saboda ka san maganar manzon Allah maganar Allah ce.
Maga ahsantum, maganan Allah ne jalla jalaluhu. Amma tarihi na nuna an samu sahabi yana tsaye gaban Annabi, Annabi ya ce ku zo min da alkalami in rubuta abun da in kuka riƙe ba za ku taba bacewa ba. Walana Annabi ya fi ka sanin akwai Alkur'ani. Sai kai ka ce kamar na Kur'ani ya yi Shehu, ba ma nema abun da Annabi zai rubuta mana.
Subhanallah.
Ai wannan ba ƙaramin magana ba ne.
Iyadu billah.
Wani irin mutum ne wadda yake girmama ainihin shugaban shi zai yi wanga magana tsakani da Allah?
To.
Lalle cikin wannan akwai menene? Akwai disrespect, akwai rashin girmamawa zuwa ga me? Zuwa ga ainihin janabin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Tun daga shi saratan Alkur'ani ya nuna mana cewa wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah, to haƙiƙa ya bi Allah.
Ahsantum, ahsantum. Sannan Qur'ani da ya ɗayan yana nuna mana kamar me?
Man yuti ar-rasula faqad ata Allah.
Duk abun da annabi ya zo mana da shi, fakhuzuhu ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Qur'ani ɗaya ɗayan yana nuna mana kamar me?
Ba a yi kaidi ba.
Qur'ani ɗaya ɗayan yana nuna mana kamar me? Duk abun da Allah annabi Muhammad ya zo mana da shi mu riƙe, duk abun da ya hana mu kai mu hannu.
Shikenan.
Wannan shine musulunci, shine biyayya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Qur'ani da ya ɗayan ya nuna mana kamar me? Kada annabi ya kawo rayi an ya kula lahumul khayru min amrihi.
Allahu akbar. Dole kawai su zama
Dole kawai in annabi ya zo da abu ba ku da ra'ayi.
sallama kawai, tasliman. Allahu akbar.
Akwai mawkifi da annabi yake neman shawaranku, amma dai ba wannan ba ne. In annabi dama Qur'ani da ya ce annabi ya nemi shawaran nan, wa shawiruhum fil amr, ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah, ko wa idza azamta fatawakkal ala Allah.
Shawirhum fil amr. Fatawakkal ala Allah.
Ka musu shawara annabi Muhammad, amma decision yana wajenka, final decision na yana wajenka. Ba shi ba dole ne ka bi nasu shawaran da ka bi su su kawo magana ka bi ba, ba dole ba ne. In ka so ka bi, in ka so ka bi. Amma fa'iza azamta, yani azumin yana wajen wane ne? Yana wajen masu shawara nan ne ko wajen annabi Muhammad?
Manzo sallallahu alaihi.
Yana wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa annabi bayan sun yayi shawara da sunan, a ɗauki abun da kararan abun da za a aikata nan yana hannun annabi Muhammad. Shi zai ce to gashi mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Shine Qur'ani ya ce fatawakkal ala Allah ba'da al'azm. In ka doki shi kaman kaza zan yin nan, to kai tawakkali zuwa ga Allah, ka dogara ga Allah.
Na'am.
Ka gani? Sannan bugu da kari, duk mutumin da ke neman ya me yake da suna annabin da aka ce mana mu bi shi, mu mai da shi me yake da suna uswa, kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Maulana, shi sa a taƙaice khulasatan mun fahimci kamar me lalle masu cewa kamar Qur'ani ya ishe mu zamanin annabi, lalle malam ba su fahimci ainihin abin da Qur'ani yake kira ba.
Kuma sai da Qur'ani ma yayi ta'akidi, ba kawai kana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Ahsantum. Laqad kana lakum ahsan, ahsantum, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma kai to sannan abun la'akari ne, abun lura ne, kana lakum ba ku dukanku ba, ba masu sayin garuka ba, na nufin waɗanda ke gaban annabi Muhammad nan ba, a'a, waɗanda ke da tuna, waɗanda ke da wani fikra.
Allah.
Akwai wani abu da shi da su annabi yake magana, ko da su Allah yake magana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kaga ayan bai shiru ba, shi na so ya nuna mana su wane ne waɗanda za su riki annabi uswa hasana.
Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ko a wani Hausa daban, in ka ce wadda yake neman ya koshi ya ci abinci,
Haka.
wadda yake neman ya koshi ya ci abinci, shi na wanda bai neman ya yi me, banda bai neman kosa kai ci abinci, ko ba haka bane?
Ni wanda shikenan.
Zil tamkar ayan ya zo mana, ya zo ne da nau'i na sharati, shine man kana yarju Allah wal yawmal akhir kana lahu fi rasulillahi uswatun hasana.
Fi rasulillahi uswatun hasana. Allahu akbar. Duk wanda yake nufin Allah ta'ala da ranar kiyama, to ga uswa hasana ɗinsa, kyakkyawan abin koyinsa yana ga manzon Allah.
Ahsantum, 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 ahsantum. Ayan yana mana magana batun wani babban tauhidi ne, shine ma'ad. Saboda wanda ke neman Allah shine wanda ya san akwai ranar tashin alkiyama sosai.
Mantuq ɗinsa.
Shi sa wanda bai san akwai ranar tashin alkiyama ba, shi yayi mai na mafhum ɗinsa.
Allah.
Wanda bai san akwai ranar tashin alkiyama ba, me zai yi?
Ahsantum, ahsantum. Yawwa. Nan kuma haka mafhuminsa.
Sosai ba zai yi me ba, ba zai yi riƙa annabi Muhammad jagora ba. Shi sa me cewa kamar me hasbuna kitab Allah innahu la yahjur, da sauran irin zatutukan da maluman tarihi suka zakarta cewa ya ce Qur'ani ya ishe mu, manan shi ne wannan mutumin bai kasance man yarjullaha wal yawmal akhir ba, bai kasance wanda ya imani ranar tashin alkiyama ba, bai kasance wanda ke neman Allah da ranar tashin alkiyama ba, bai kasance wanda yake da imani ma kamar akwai aljanna ko akwai wuta ba.
Allah.
Saboda da ya kasance ya yi imani da shi, ba zai yi wannan magana ba.
Allah.
Muka bi wannan mun fita cikin kharijul mawdu sosai ma, kuma magana ne babba sosai fil waqi, magana ne mai girma.
Ahsantum. Haka tana da faɗi.
Shi sa A taƙaice, hulasatan, wa'annan mutane na Falastin lalle sun siffattu da sifa na me?
Haka ne. Na'am. Haka.
Na ainihin kwaikwayo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina nufin sun kwaikwayi Annabi Muhammad cikin mu'amala dawa da riban yaki. Annabi ya kasance yana auren riban yaki ba. Mai ya kai wannan?
Allahu.
Wadda ana walakantar da shi ne, ana masa isgili ne, amma sai Annabi ya zabi Juwaira, ya ce mata na zan aure ki, ya ko aure ta.
Eh, haka. Allahu akbar. Allahu akbar. Ribatattun yaƙi.
Ahsantum. Annabi yana auren cikin su wani.
Waɗanda aka kamo su.
Ahsantum.
Kaga kamammu waɗanda inda ƙila a tunanin waɗansu shine kawai tun da dai an kamo su to yanzu a wulaƙanta su a to sai zama to sai zama to annabi sai yawa sai ya zo da sabon salo.
A haka dama ake yi. Annabi ya hana wannan. Ahsantum. Annabi ya diba ciki ya aure.
Allahu akbar.
Wannan kuma bi gaddin nazar an saboda mai annabi ya auri, saboda annabi ya kasance mai sha'awa ne, astaghfirullah alazim, kamar yadda wasu ke faɗi na Maulana, annabi ya wuce wannan.
Wal'iyadu billah. Wal'iyadu billah. Ya wuce nan, ya wuce nan, wuce nan ya Rasulallah.
Annabi ya wuce nan, san ma yayi nisa. Maulana annabi ya yi fice ma wannan abun da mutane ke tunani. Da cikin sosai akwai dalilai, ban so mu fita kharijul maudu kuma dewa, amma ba haka ba Maulana, annabi farkon matan shi na Khadija, ƙarshen matan da annabi ya aure Maimuna.
Akwai dalilai da daman gaske.
Annabi ya yi aure yana da shekara 25, ya auri na Khadija da irin shekarun da aka ce tana da shi nan, amma a taƙaice an ce ta girmi annabi shekara 45 da sauransu, ta girmi annabi da shekara 15 zil. Farkon matan shi kenan. Maulana, ina ne mutum a faɗin wasu a santum ko a tarihance, a harshen wasu cikin tarihi.
A faɗin waɗansu.
Zil. Karshen matan annabi kuma ita ce Maimuna. Hijira na da shekara 7 annabi ya aure Maimuna. Karshen auren annabi, annabi kuma ya aure ba sam, annabi kuma ya aure ba har ya bar duniya, har bayan ita Maimunan da.
Bayanta.
Maulana, in kai la'akari cikin mata tara da annabi ya bari nan duka, in banda Aisha da Hafsa, wace ce ta zama mace da za a yi a ce mutum ma zai yi sha'awansu?
Wato manya ne.
Ahsantum, ahsantum.
Sun manyanta.
Da annabi ya yi hijira ya zo Madina ya auri Sauda. Sauda shekarunta nawa? Ya sa ka fahimci kamar ana annabi ba yana aure ne saboda sha'awa ba, akwai abun da ya sa. Ummu Habiba, yar uwar Abu Sufyana, lokacin da ta ita tana cikin wanda suka je hijira, ka duba ikon Allah, yar uwar Abu Sufyana tana cikin farko farkon waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allahu akbar.
Kuma tana cikin waɗanda suka yi hijira daga ina? Daga Makka zuwa ina?
Madina.
Zuwa Madina, zuwa Habasha.
Habasha, Habasha.
Zuwa Habasha ƙarƙashin jagorancin Ja'far at-Tayyar,
Jafar Tayyar.
wanda sun yi shekara 14 cikin ina? Cikin Habasha. Mijinta ya rasu. Da mijinta ya rasu, annabi na Madina lokacin, annabi ya aika leta ya ce aje a ba Najashi, a ce masa ya daura aure tsakanin shi da ita wannan mace, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ba ta nan Madina, ba su ma ga juna ba. Shekara nawa za ta yi ta komo? Malam, kawai me yasa annabi yayi haka? Saboda ka ta yi me? Ka ta yi ihsasin ta rabu da mijin, ba mijinta.
Allahu akbar.
Ka ta yi ihsasin wannan ta kadaici.
Ba ta ta ji cewa ba ta da madogara.
Eh, ahsantum. Sannan kuma mutane wajen su girmama ta, ta ce ai matan Muhammadu kenan, matan annabin nan kenan.
Allahu akbar.
Kaga lokaci ta ma za ta yi me?
Za ta ji cewa irin ya za ta yi ɗin nan,
Maimakon ta saura tana tunanin kadaici na rashin miji. Ahsantum, ta auri wanda ya fi mijinta ma.
yanzu an ɗauke mata wannan damuwar.
Ahsantum, ahsantum. Ka gani, ga Zainab matan Zaid bin Harisa, yana barinta, yana sake ta, Allah ya ce zawwajnaka ha, mun daura maka ita.
Allahu akbar.
Ka gani, shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Maulana, akwai ab'ad da yawa da yake kallo sannan yayi duk ababen da yake aikatawa.
Ahsant.
Sannan maslahan shi kuma ba maslaha ne shakhsi ba, wa innama maslaha ne amma, maslaha ne na ahsantum.
Mutum hakimi ma, mutum hakimi ma yana duba abu da yawa kafin ya yi abu, ballantana khairu khalqillah.
Ina ga Hakim wanda ahsantum,
Duk wani hakimi, duk wani masanin ya kamata, duk wata kamala an tattara ta a nan.
ahsantum, ahsantum. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ya saka alkhairi ga fata wala insha Allah.
Amin ya Allah. Hayyakum,
Ga ta wala to insha Allah za mu dasa aya a nan insha Allah.
hayyakum, hayyakum.
Allah ya saka alkhairi. Masha Allah.
To insha Allah yan masu kallo da bibiyar wani shirin mai albarka, nan za mu dasa aya insha Allah, sai kuma wani zama na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.